The court in its wisdom decided that because
Kotun cikin hikimarta ta yanke cewa saboda Nasiru El-Rufa'i tsohon gwamna ne, zai iya tsoma baki a binciken, saboda haka ba shi da damar a bashi beli kan zargin almundahana da kuɗi. Muna godiya ga mai shari'ar kan ilimin da ya nuna, amma muna girmama hukuncin ne ba tare da mun yarda da shi ba. Don haka, wannan shine abin da za mu ce, babu abin da ya rage. Mataki na gaba shine ɗaukar matakin doka da suka dace domin ƙalubalantar hukuncin. Tun da farko, duk abin da ya shafi Nasiru El-Rufa'i yana da nasaba da siyasa. Wannan ɓangaren shari'a ne kawai. Za mu fuskanci duk abin da ya zo mana. A takaddun da suke aikowa, babu tambarin siyasa a ciki, takaddun doka ne. Saboda haka, mu kuma muna ba su amsa.
Their papers don't have politics written on top of their papers. They are legal papers. So we reply to them.